Yau ki ɗauki cikin mace, ki wahala, ki laulayi, ki azaban naƙuda, ki haihu, ki shayar a ɗau lokaci, kuma ɗa ya juya ma mutum baya. Ai ko shakka babu yana da zafi, yana da zafi. Kuma a nan ina ga ya kamata mu kira gaskiya ga 'yan mata. So da yawa abin da iyayenku ke hangowa ba ku hango shi ba. Kuma abin da kuka yi manta, musamman iyayenku mata, duk duniya zai wahala a samu masu son ku kaman su. So wannan soyayyan da kan ruɗe ku da hura kunne da hura kunnin da samari suke muku da ziga na ƙawaye, yana ne a ido. Wani lokacin ya kwaranye, mutum yakan yi nadama galibi, saboda wanda ya riga ka bacci fa ya riga yana riga ka tashi. So iyaye suna gane miki alkhairi fiye da yadda kike gane ma kanki a babin auratayya, saboda sun shiga sun zauna har ma suka haife ki. To in ma sun yi wasu kurakurai, yanzu sun gane kuskurensu da ba su so ke ki maimaita irin shi. Saboda haka gaskiyar magana, akwai mazajen da suke burge ni, hatta daga cikin abokanmu an sassame su da yawa. Ko aure za su yi, sai sun ma iyayensu bayanin ga wadda za su aura, ga dalilin da yasa za su aure ta, ga manufofinsu. Idan iyayensu ba su ba su goyon baya ba, ba su yin auren. Za su abokinmu da ya haka kusan sau biyu, a na ukun ne suka aminta ya auren. Kuma ina gan sai da ya zama zakaran gwajin dafi a cikin abokanmu wurin wanda ya mori iyali da zuriya, yana daga ciki. To namiji ma kenan, ballantana kuma a ce ga mace.